Waɗannan mutane na Kano da suka samu wannan matsala ko jarrabawa, musamman ɓangaren ɗaya, ɓangaren masu jan hula, wallahi ni ban yi baƙin ciki ba. Kun san dalili? Ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Ya za a yi malamai magada annabawa, malamai, manzo Allah fa ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Ko kuma duk zaginku da rashin kunyanku da sharrinku ya zo kan malamai. Malami da kifi a ruwa, manzo Allah ce yana nema masa gafara in yayi kuskure. Kwari suna nema masa gafara, dabbobi suna nema masa gafara in yayi kuskure, don mai kuskure ne shi. Mu ba masumai ba ne. To amma ka samu wani fasiki fajiri, saboda siyasa demokuraɗiyya ka zo kana zagin malaminka. Kun taɓa jin kiristocin ƙasar nan suna haka? Tun da aka ba demokuraɗiyya, ka taɓa jin wani ya zo na zagin fasto? Su ba su da bambanci na tsakaninsu? Suna da shi. To amma me yasa wai musulmi ne da ya zo yana zagin malami a saboda siyasa, saboda malamin ya bayyana ra'ayinsa? Wato kai fasiki fajiri, kai ne kake daman ka bayyana ra'ayinka a siyasar ƙasanku. Wato malami bai da wannan daman, in ya faɗa ku zage shi, ku tsine masa, har ku je ku yi wata sallah ta bid'a wadda babu a Qur'ani, babu a hadisi.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Aka samu wani wawa jahili wai yana cewa salatul haja ne. To salatul haja din ma hadisin ta ba bai ma inganta ba, kuma ma a ɗauka ya inganta bai inganta ba, to ba da wannan kaifiya din ba a zo a yi mata jam'i a yi huɗu ba, ba wanda ya taɓa yin wannan duk duniya sai jahilan Kano. Sai jahilan Kano da wani mai ƙaryan suna ya je musu. To yanzu ina wannan sallar take? Ina sallar take? Wallahi a cikin ɓangaren waɗannan masu jajayen huluna akwai waɗansu marasa ɗa'a, marasa tarbiyya su biyu. Ɗayan in yana so ya ci mutuncin kama ko ya ci mutuncin wani, sai ya shigan wannan, sai ya shigo cikin ku. Ko ba gane ba ne? Lokacin da yake so ya ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe, sai ya ce shi ɗan izala ne. Sai yana ce wannan mara kunyan yaro Kabiru Gombe. Ya ci mara mutunci, ya ce kuma shi ɗan izala ne. Amma munafiki sai gashi yana cewa yanzu in aka ci zaɓen mu za mu je mu karanta dala'ilin mu, mu karanta ishiriniyan mu, mu karanta ɗan izala ne dai karanta dala'ilu. Kaga munafiki ya bayyana, kaga munafiki ya bayyana. Amma saboda siyasa, kai duk cin mutuncin ma da yi yakan yi ne wai a matsayin sa nan shi na menene, ɗan APC, amma ko baya tare da ita ko kusa ko nesa, sai shiga rigarta. Haka nan yanzu in dai ci mutuncinka sai ya rabe da kai, ci ai kuna tare da kai. To gashi Allah ya jarrabe shi, ɗayan ma Allah ya jarrabe shi, sai su shiga rigan malanta, kuma ba abin da ya haɗa su da malanta. ‘Yan iska ne masu zaman kansu kawai, ‘yan iska ne masu zaman kansu, ba su da alaƙa da malanta, la min ba'idin wala min qarib. Shattana ma baina sama'i wal ard, shattana ma baina sama'i wa thuraya. Amma haka suke. To gashi jarrabawan da Allah ya musu, sun ci mutuncin, sun yi zagin, sun yi ƙazafi. Ba abu yanzu Malam Lawan Triumph, Allah saka masa. Su yi hotonsa su zage shi, su yi hotonsa su tsine masa a matsayinsa na malami.
Wannan malami kuma da mai girma gwamna yi magana, malami ne sunansa Lawan Triumph. Yaro ne mara kunya, mara mutunci, ba shi da mutunci, ba shi da kunya. Abubuwa sun zo sun faru, yana takama, yana cewa ni Abba ba zai zama gwamna ba, kowa na ba zai zama gwamna ba, su ba irin wannan siyasa suke yi ba.
Kafa zargin da ake muku na raina malamai ya?
Kaga, duk malamin da ka sani a jihar Kano, ba a taɓa yin mara mutunci irin wannan yaron Lawan Triumph ɗin nan ba. Kuma abin da ya sa ka ga tun farko muka ƙyale shi, saboda ƙannenmu su ne sa'anninsa. Shi sa muka ƙyale shi, ba ma so mu yi magana a kansa. Amma ina so in gaya ma, duk mutumin da ya saki a cikin wannan harka ya ce zai mana rashin mutunci, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko daga ina iki, wallahi sai mun mara rashin mutunci.
Ya ce fa shi uba ne a siyasa.
Na biyu, ina so in gaya wa shi Lawan Triumph, hatta da lokacin da aka zo kana yin jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai da izo yanke jihar Kano kaf, kana raye baka zo kai man magana ba. Yar gidan Ganduje, yar Ganduje aka zo aka yi aurenta a Kano, sai da ta fitar da rabin jikinta, duniya gaba ɗaya ta gani tana rawa. Sai da Gamman Hawu i zama kamar sabon gari, mata suke shigar da suka ga dama a ɗaurin auren 'yar gidan Ganduje. Amma Lawan Triumph baka iya yin magana ba. Aka kama Ganduje, kuɗin kwangilolin da za a yi wa 'ya'yan talakawa asibiti, za a gina musu makarantu, za a gina musu gurare daban-daban, aka je aka yayyanko ma kuɗin 'yan kwangila, aka kama shi da dala yana dannawa a aljihunsa, yana zuba kuɗin al'ummar Kano a aljihunsa, har yana leƙawa ko ya bar wata. Amma Lawan Triumph, kana da rai a matsayinka na malami, ba ka yi mar magana ba. Iri-iri Ganduje izo itashi 'yan tebura talakawa na birni da karkara sama da mutum 100,000 da wani abu a Kantin Kwari. Amma Lawan Triumph, kana raye Ganduje izo yi wannan abun, ba ka yi man magana ba. Akwai wata inyamura ta zo ta faɗi mummunar kalma akan addinin nan namu na Musulunci, aka yi mata hukuncin da za a yi mata. Ganduje ya ibi kuɗin al'ummar Kano ije ibiya diyar wannan arniyar. Amma Lawan Triumph, baka fito ka yi magana ba, ka ce don me? Ganduje kana Kano, Ganduje izo i samu dukkanin wani abu na jihar Kano, da asibiti da makaranta da gidajen marayu da ko'ina. Ganduje i samu ije iyanka ije isiyar. Lawan Triumph, baka yi min magana ba. To ina so in shaida ma, wannan karan idan ka sake kai mana rashin mutunci ko kai mana iskancin da ka saba, wallahi sai mun sa yara sun ma rashin mutuncin da baka zato. Kuma kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.
Shin yau ko yana da kuskure, ba zai ci darajar iliminsa ba? Ba zai ci darajar malantarsa na musulmi ne, malamin musulunci ba? Don ya bayyana ra'ayinsa kawai kenan ku ta tsine masa albarka. Wato ku dole kowa ya yi ku, in bai yi ku ba shikenan ku ci mutuncinsa. To yanzu ga mai gidan naku ya balbalce, ba ministan, ba shugaban kasan, ba gwamnan, ba siyasan, to ina zai je? Shi da ai ba siyasan, jami'a ma sun kore shi. To sai ya kuma sai yaya? Wai har ya ce wai in malami ya hau kan mimbari ya taba mu, mu kuma sai mu je mu kawai mu je mu ma mu hau mimbari mu tura masa ashar, mu sa yara masu zage shi. Malamin za ka yi haka? Malami, malami, ka taba jin Kirista sun zagi fasto ko rabaran fada? Ka taba ji? Duk da saban da ke tsakaninsu, wannan yana can, wancan yana can, ka taba ji? Sai ku marasa kunya. Wato kenan malamai su cire hannunsu, su rufe bakinku, a bar ku iskancin ku kawai ko? Eh, a bar su iskancin su, su saba ma Allah, su saba manzon Allah, kowa ya shiru, a zuba musu idanu. Wai ai ba ruwan malami da siyasa. Fasiki fajiri yake da baki a siyasa, sai malami da ya san fari ya san baki, idan sun warai, ya san duniya ya san lahira, shine a ku ce ba dai magana ba. Kuma shi malamin da shi da matansa da 'ya'yansa suna rayuwa ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta demokradiyya, ba yadda za su yi, kuma a ce ka su yi magana, sai a bar ku su kai fajirai. Eh, a bar ku. Sun yi iya ƙoƙarin su rufe bakin malamai, a bar su kawai su dama su sha, su dama su sha. To wallahi ba dai yi ba, kuma wallahi za mu ga bayan ku. Kai mun magani ma an magani. Saboda nan duk wani mai farfar da kujerarsa, daɗin gobe, daɗin gobe saurin zuwa, daɗin gobe da Allah jira ka gani.